Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karanto hadisai daga cikin wannan littafi mai suna Haqqul Mubin. Al-hadisu tasi' wal 20, hadisi na 29. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, liyusallimi sagiru alal kabir, ƙarami yayi ma babba sallama, warrakibu alal mashi, kuma na kan abin hawa yayi ma na ƙasa sallama, wal qalilu alal kathir, ‘yan kaɗan su yi ma masu yawa sallama. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu salasun, hadisi na 30. An Abdullahi bin Salam, an karɓo daga Abdullahi ɗan Salam, radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, kuma ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, kuma ku yi sallah da daddare a lokacin da mutane suke barci. Tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci. Sahihun, hadisin ingantacce ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito.